To jama'a, gurguje bayanin da muka so mu gabatar, kamar yadda na alƙarwanta satin da ya gabata kan wancan mutumin da yake ta ƙoƙarin sai ya batar da mutane daga kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akan ƙaryata azaban kabari da ƙaryata littafin da ya zama asahhul kutub ba'da alquran, mafi ingancin littafi bayan alqur'ani shine Sahih Bukhari da Muslim, wanda a ciki ne muka ciro tsarki da alaula da sallah da azumi da zakka da duk wani abin da ka san ibada ne wanda Allah zai karɓa kuma ka samu tsira ka mutu a kai ka je lahira. Wannan a cikin wa'innan littafan muke amsowa. To yanzu zan dan kunna sauti a gurguje ku ji abin da ya faɗa, sannan kuma mu lizimta. Wannan sako ne nake aika zuwa ga ɗalibansa, in ya so su sai su yi masa magana, su ce mishi ga ƙalubale an yi, muna so da Allah malam ka warware mana wannan abin da wane ya faɗa a kanka, ka ce kaza. Za ku ji maganan shi na farko da ya faɗa, duk da mun ɗan yi program a kai kwana 2, amma bari in sa ku ji abin da yake faɗi.
Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take.
Ku yi haƙuri, bari in ciro abin ku ji abin da yake faɗi. Wannan shine ko wannan shine na masallaci? Za a ji?
Ana su gaba ɗaya za
Ga abin da yake faɗi.
Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take.
Wannan Malam Kabiru, zo ka taɓa waya, zo ka duba wannan waya.
A littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take.
A ba a sa shi haka. Malam Kabiru, sa mana shi.
Duk da wannan sunan na cire wa kai shi. Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take.
Ku yi haƙuri.
Duk da wannan sunan na cire wa kai shi. A da ya narke ahlus sunna, ba ni ba ahlus sunna. Na fita daga cikinta, suna na musulmi kawai, ba ni da wata firka. Ahlus sunna na.
Wato jama'a, ku yi haƙuri, ba a ji sosai, amma abin da yake faɗi a wannan bidiyon, ya ce shi abin da yake magana akai dangane da abin da yake tuhuma akai, yana magana ne abin da ya zo cikin littafan sunna, ba littafan shi'a ba. Duk da kasancewan da shi ahalus sunna ne, amma yanzu ya fita ya bar sunna, baya yi, baya yi. To sai muka ce tafi nono fari, kuma dama bai taɓa yin sunna ba, bai taɓa zama ahalus sunna ba. Cikakken kasurgumin mulhidi ne kuma dan bid'a ne, bai taɓa zama ahalus sunna ba. Sannan kuma dan ka fita daga sunna ka ce ba ka yi, to ai bai zai sa sunna ta mutu ba. Bare ma bai taɓa zama ba, bai taɓa zama ahalus sunna ba. Sannan ya ce abin da ya zo a cikin littafan sunna shi yake damunsa, yake so ya bayani a kai, ba a cikin littafan shi'a ba. To shin me yasa ya ce abin da yake cikin littafan sunna ne yake damunsa, ba a cikin littafan shi'a ba? Tare da abin da yake faɗi, abin da ya zo cikin littafan suwa zan sunna shi'a, zan kawo ruwaya guda biyu kawai, sai su je su yi masa bayani ya zai warware mana wannan ruwayoyin guda biyu. Wannan kun ga littafi ne mai suna Ashi'atu wa Ahlul Bait, 'yan shi'a da ahlul baiti. Da wannan kuma littafi ne mai suna Ashi'atu wa Imam Ali, Ashi'atu wa Imamatu Ali, shi'a da imamar Sayyidina Ali. Yana da'awar cewa ana zagin Sayyidina Ali ko sannan kuma ana ɗaga darajar wasu sahabbai sama da darajar manzo Allah. To sai mu kawo mishi rawaya cikin littafin shi'a ya je duba yadda aka ɗaga darajar Aliyu sama da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bari mu tura wannan hadisin, duk da kasancewar suna wato ainihin ja da haka, amma ga wannan a gurguji sako ne kuma zuwa gare su, ba don kuma saboda muna so mu kare addini ne, muna so mu kare addini ne. Yanzu gashi ɗaya daga cikin manyan malaman shi'a ya ruwaito wanda ya zo a cikin littafin Al-Burhan, juz'i na 4, shafi na 226, akan cewa wato ainihin wato ya ce kharajtu ila rasulullah, wato an datso sanadin ne, amma dai wanda ya ji duba zai ji daga cikakken sanadin da aka ruwaito cewa kharajtu ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam fawajadtuhu raki'an wa sajidan, na fita na je na ga annabi yana sujuda yana ruku'u. Wa huwa yaqulu, annabi na ce Allahumma bi hurmati abduka Ali, ya Allah ina roƙonka da hurumin bawanka Sayyidina Aliyu.
Ighfir lil asina min ummati, ka ne ka gafarta ma wayanda suka saba ma Allah cikin al'ummanka. Yanzu annabi ne nan yake roƙon Allah da hurumin wa? Aliyu. Yanzu wanda zai roki Allah da hurumin ka, tsakanin kai da shi wa yake sama da wani wajen daraja? Kaga ba shi ba? Shine. Yanzu a nan Aliyu yana sama da wa? Yana sama da manzon Allah. Annabi ya ci gaba da bayani wanda ya zo cikin Alburhan, wato cikin juz'i na 4 shafi na 226. Annabi yana roƙon Allah ya gafarta ma al'ummansa da hurumin Sayyidina Ali, wanda wannan bayani yana cikin littafan Shi'a, wanda da cikin littafan sunna ne da mutum nan ya fito ya yi bayani ya ce an ci mutuncin manzon Allah, an ɗaga darajar wani sama da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan yana cewa ana cin mutuncin Sayyidina Ali duk inda, wai har cewa yayi da Sayyidina Ali zai dawo duniya ya ce masa a Sayyidina Abubakar ba mutumin kirki ba ne, ba zai sake ganin Sayyidina Abubakar da daraja ba. To kaga idan ka ji kare na shinshinan takalmi, menene ɗauka zai yi? Ma'ana yana nuna maka cewa so yake gaya maka cewa Sayyidina Abubakar ba kowa ba ne, bai da daraja. Sannan cikin littafansu ne suka ruwaito cin mutuncin Sayyidina Ali. Duk wanda ya je duba cikin Tafsirul Qummi juz'i na 1 shafi na 300 da shafi na 336, da kuma Jala'ul Uyun juz'i na 1 shafi na 185, lokacin da annabi zai aura ma Sayyidina Ali yarinya, ita ce na Fatima. Aka ce Ali, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru, ya ɓoye wa mutane, bai so ya bayyana wa mutane zai aurar da wa, zai aurar mana na Fatima da Sayyidina Ali. Wannan bayanin cikin littafan Shi'a yake, cikin littafan Shi'a yake. To sai aka ce me yasa annabi ya sirranta? Mana kamar yadda Kummi da Majalisi suka kawo, suka ce lamma arada Rasulullahi an yuzawwija Fatima min Ali asarra ilaiha. Lokacin da annabi zai auren ma Fadima Aliyu, sai ya ɓoye mana na Fadima, baya so ya bayyana mata wanda zai auren mata. Faqalat, sai na Fadima ta ce, ya Rasulullah, ya kai annabin Allah, anta aula bima tara, ghaira annan nisaa Quraishin tahaddathani anhu annahu rajulun dahda'ul badan. Wai ita na Fadima ta ce, to kana so ka aura man Sayyidina Ali, tare da na ji an ce mutane suna gumi a kansa, aka ce mutum ne mai katan ciki. Yanzu wannan da a cikin littafan sunna ne, ba sai an zo an ce kaza kaza, mutumin nan ba su ya zo ya bayani ba, an siffanta Sayyidina Ali da katan ciki. Suka ce dawilin zira'aini, yana kuma da tsawon hannu, hannun shi dogon hannu ne, yafi na sauran mutane. Wannan sifa ce mai kyau ko sifa ce mummuna? Sannan suka ce an za gashin kanshi diya ci kurkudewar lokaci. Sannan azimu ainaini, yana da katan ido. Wannan yabo ne ko cin zarafi ne? Sannan limunkibaihi mashashan kamashashil ba'iri, suka siffanta kafaɗin Sayyidina Aliyu kaman kafaɗin wato ainihin raƙumi, suka ce kafaɗinsa kamar kafaɗin raƙumi ne. Sannan dahikus sinni, mutum ne mai yawan washe bakinsa, suka sake zaginsa. Lama da lahu, kuma mutum ne talaka bai da ko sisi, za a ɗauki aure a bashi. Wannan bayanin malaman Shi'a suka rawaito, Kummi da Majalisi, cikin Jala'ul Uyun na Majalisi juzu'i na 1 shafi na 169. Da a cikin littafan sunna ne sai a ce an zagi Sayyidina Ali. Yanzu ga wannan bayanin sai ya gaya ma jama'arsa ya hukuncin wannan da wancan hadisin da aka ce annabi yana neman ma al'ummansa gafara wajen Allah da hurumin Sayyidina Ali. Kenan Sayyidina Ali shike gaba da wa? Shike gaba da wa? A to ainihin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abin yana da yawa, amma barin karasa da wannan. Gashi a Shi'atu wa Imamata Ali, shi ma a nan sun ƙara kawowa wajen cin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam da nuna Sayyidina Ali ya fi shi daraja. Ina fata an gane. Nan ma ga bayanin su. Sannan suka ce Kulaini ya rawaito a cikin kafinsu, littafin Alkafi shine mafi ingancin littafai a wajen yan Shi'a. Suka ce Kulaini ya rubuto, suka ce annar alda kullaha kullu hali imamin, duk ƙasan nan da kake gani mallakan imamai ne. Sannan suka ce inna duniya kullaha li imamin, wannan duniyar gaba ɗayanta mallakan imamansu ne. Sannan suka ce inna duniya, an ruwaito daga Abi Abdullahi, suka ce inna duniya wal akhirah li imamin, duniyar ma da lahira na imamansu ne. Bayan Allah ya ce walillahi me akhiratu me wal ula, Allah shike da duniya shike da lahira. Suka ce wannan duniyar da lahira ta imamansu ne.
Suka ce ya da'uha haifu ya sha, imamansu suke tsara duk abin da suka ga dama su dora inda ya kamata. Ya dafa'uha ila mai sha, su ba mu wanda suka ga dama abin da suke so. Kenan sun zama wa? Sun zama Allah. Yanzu da a cikin littafan sunna ne mutumin nan sai ya fito ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. To irin wannan ba za la tu'addu wa la tuhsa, ba za su kirgu ba, wanda ake bayani akan cin mutuncin Sayyidina Ali da cin mutuncin wa? Da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka wannan sako ne muke aikawa gare su game da irin wannan abin da ake, ya ce wai shi ba littafan sunna ya dame shi ba, littafan shi'a ba littafan shi'a ya dame shi ba, littafan sunna ya dame shi. Sannan a nan yayi mubahala ya ce ba kwangila aka bashi ba. Kuna ji? Ya ce ba kwangila aka bashi ba. Wannan shine magana shi ta ƙarshe, shi ma ba ta da yawa. Ga abin da ya faɗa.
Wata ƙasa ce ta sa ni, wasu ne suka sufurce ni, na yi mubahala a samu a cikin su wanda zai irinta.
Eh, ba magana tunda yana recording za a ji ana.
Sau nawa na yi ta? Allah in sa na aka yi, in kullawa ne da wani, in dan yadda wani ba kai ba nake, kar ka biyan buƙata.
Ya ce in ne wai wata ƙasa ce ta sa shi wannan abin, wata ƙasa ce ta ƙulla alaƙa da shi ta ce ta bashi wannan kwangilan. Idan wata ƙasa ce ta bashi wannan kwangilan na rusa addini, kar Allah ya biya mishi buƙata. Dama Allah baya biya mai buƙata, ko yana biya masa? Baya biya masa. Da'awar shi gaba take ko baya take yi? Baya take yi. Mabiyan shi karuwa suke ko raguwa suke? Raguwa suke yi. Sannan a nan da ya ce ya yi mubahala a fito.
Kar kai mun yadda nake so ba a duniya ba a lahira. Inda ɗan da ya isa a cikin su ya faɗi wannan kalmar da na faɗa.
Wai inda ɗan da ya isa ya faɗi wannan kalman da ya faɗa cewa ba kwangila aka bashi ba, mu ce kwangila aka bashi. To na ce kwangila aka basa, kuma na rantsi da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya sani ko bai sani ba, kwangila Yahuda ya ɗauko, ya sani ko bai sani ba. Sannan a nan muka zo shekaran da ya gabata muka bayyana muku cewa ya faɗa cewa shi'ar da ake yadawa a Najeriya ba a iya yadawa ba, da za a bashi daman yada ta, sannan kuma su Iran ɗin su ɗauki nauyinsa. A gaya musu yana neman ɗauki, abin da ya faɗa kenan, yana neman ɗauki daga gare su kan cewa ana so a yada shi a Najeriya, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Inda za a bi ta nashi da salansa, shi a hita yada a Najeriya. Sannan ka zo ka ce a nan wai ba kwangila aka baka ba, to wa za ka rena ma hankali? Yanzu wannan maganar da to da ya ce a zo a yi mubahala, ai mu ba mubahala muke buƙata ba. Kafin a zo wajen mubahala ya fito ya yi muƙabala, ana neman sa. Asadus Sunna yana neman shi, ya fito ya zo ya zauna a yi da shi. To saboda haka wannan shine ba rami mai kawo maganan wa rami. To wannan duka yana daga cikin du'atu ala abwa bi jahannama, kira zuwa ga ƙofar jahannama. Annabi ya ce duk wanda ya amsa musu za su jefa shi. Saboda lalacewa na wani ma yana cewa wai yanzu nan na kawo aya satin da ya gabata, nake cewa a wannan ayar da a cikin hadisi ya zo sai ya murɗe ta, ya ce an zagi wa, an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wajadaka dallan mi fahada, wa wajadaka dallan fahada. Mun same ka, idan a fasarar larabci ne sai a ce batacce, inda hadisi ne ya zo da shi sai ya ce an zagi manzo Allah, amma da yake aya ne kaga yayi shiru. Wani sai ya ce to ya za a faɗi magana, a haɗa maganan Allah da shi hadisin? Ita ma hadisin ai maganan Allah ne, saboda Allah ne ya gaya ma manzon Allah, annabi yake bai, wato Allah yake, annabi sai yake bayyana ma jama'arsa. Ina fata an gane, kamar yadda nake faɗi nake cewa kaman yarbanci ne wanda ake so a isar da sako zuwa ga wa'inda bai rabe ne yake so ya isar da sako zuwa ga Hausawa, su kuma ba sa jin yarbanci, dole a samo tafinta ko yana faɗi da yarbanci, shi kuma yana fassara zuwa ga Hausawa su fahimta. To haka hadisan annabi suke aiki ga ayoyin Alkur'ani. Wannan kawai shine. Da yanzu dai ba mu san inda ya dosa ba, ya ce shi musulmi ne kadai, shi bai da, shi ba sunna ba ne, shi ba shi'a ba ne, shi waye, kawai shi dan iskan gari ne. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye da shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai tambaya?